الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara zaman mu karo na to a darasin dai bayan isha'i magariba karo na biyu kenan, kuma don tunatarwa tsakaninmu na yan uwantaka na musulunci a wannan gari na jihar Yola, haka ne ko? Adamawa Yola, to da bambanci ko? Adamawa Yola, tayyib. Gabanin zuwan malamin namu mai gabatar da nasihar, dama mu yan rakiya ne, mahaifinmu, malami gare mu, Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, hafizahullahu ta'ala, kuma an ji maudu'in da zai zo ya tattauna a kai game da mu matasa. To Allah ta'ala ya shirya harshen malam, ya ba shi ikon faɗin abun da zai amfane mu gaba ɗaya. Allah ya samu wani lafiya. Gabanin zuwansa za mu ɗan yi tambihi akan wani abu guda ɗaya. Akwai hadisi cikin sahihain, hadisin Mu'azu ɗan Jabal, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana akwai jakin da annabi ke hawa. An ce wani mutum ne a Yaman ya ba annabi kyautar wannan jakin, tunda lokacin su ne abin hawan, su ne motoci, su ne jirage. So an ba shi kyautan jakin, iya hawarsa, iya tafiye-tafiye, alaihi salatu wassalam. To wata ran sai ya hau jakin, sai ya goyi Mu'azu dan Jabal. Sahabbai sukan girmama abu ƙwarai da gaske in har aka ce abun iya alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don ko a ruwayar hadisin ba sa kawo hadisin kai tsaye sai sun yi maganar tarayyar Mu'azun da ma'aikin Allah. Sai ya goye shi a bayansa, mana annabi na gaba, shi Mu'azu yana ina? Yana baya kenan. Sai manzon Allah ya kalli Mu'azu sai ce: "Ya Mu'az, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah?" Qultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Qultu: Ya Rasul Allah, afala ubashshiru an-nas? Qala: La tubashshirhum fayattakilu. Bukhari da Muslim. Annabi ya ce wa Mu'azu: Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah Tabaraka wa ta'ala? Mu'azu dan Jabal sai ya ce: Allah da manzan Allah suke da masaniya, ni Mu'azu ban sani ba. Dama abin da ya dace kenan, duk abin da baka san shi ba sai ka ce baka san shi ba, ka tsaya a matsayarka, ka sama wa kanka lafiya kenan. Yace: Ni ban sani ba. Sai manzon Allah sai ya ce masa: Fa haqqullahi 'alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi shine an ya'buduhu, su bauta wa Allah, wala yushriku bihi shay'a, kada su wa Allah tarayya da wani abu. Wa haqqul ibadi 'ala Allah, haƙƙin da Allah kuma ya ɗora wa kansa na bayi, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, kada yayi azaba wa wanda bai mai shirka ba, in ji manzon Allah. To gaban nan ta farko sai mu kalle ta da idon basira ƙwarai da gaske. Ga duk wanda ya ji hadisin a haka, in bai fahimci matsalar da kyau ba, zai ga to ai yo ai kowa ma dan aljanna, mana ba zai shiga ma wuta ba, babu wata azabar da za a wa musulmi ne. Shine zahirin hadisin, tunda cewa yi haƙƙin Allah da ya ɗaura wa bayi.
Haƙƙin Allah akan bayi shine su mai bauta shi kaɗai, kada su mai tarayya da wani abu. Haƙƙin da kuma shi Allah ya ɗora wa kansa na bayi shine Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, kada yayi azaba wa duk wanda ya je gobe kiyama ba shi da wani abu na tarayya wa Allah ɓangaren ibada. Ku kula da wannan kalmar, da a cewa ne zai shiga aljanna a hadisi, da a cewa ne an haramta mai shiga wuta a hadisi, akwai bambanci. Kama a ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, man kaza kaza, man fa'ala kaza dakhala aljanna, man fa'ala kaza dakhala aljanna. To da bambanci da a ce duk wanda yi kaza shi kuma an haramta mai shiga wuta. Me bambancin? Shine in aka ce zaka shiga aljanna, Allah ta'ala shigar da mu aljanna, akwai ɗayan biyu, ta iya yiwuwa ka yi wani abu da ka cancanta azabtar da kai, zai iya yiwuwa sai an maka azabar sa'an nan a kai ka aljanna, an cika maka alkawari cewa tadkhulul janna. Zai iya yiwuwa kuma kana zuwa farfajiyar kiyama aka maka hisaban yasira, to sai a ce ka wuce ka shiga aljanna. Allah sa ma wannan fagen. Amma ka ce an haramta ma shiga wuta a lahira, a iya sanin mu gidaje ne guda biyu, in ma gidan aljanna, in ma gidan wuta, haka ne ko? To da zarar an haramta ma shiga wuta, to ina zaka shiga kenan? Aljanna. To duk mutumin da aka ce in ya aikata kaza an haramta wa jikinsa shiga jahannama, to wannan ya fi kaiwa matuƙa na cewa wannan mutumin ba za a mai azaba ba, zai shiga aljanna. To shi za mu karanta yanzu a wannan hadisin cewa Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, kada Allah ya yi azaba wa duk wanda ya je wa Allah bai mai tarayya da wani abu ba. Har kalmar shahada kenan ta shigo, ita ake magana, ka tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In ka tsaye da ita a yanayinta, a tsarinta da rukunanta da komai, to alkawarin Allah ne, Allah baya saba alkawari. Alkawari ya ɗaukar wa kansa cewa ba zai yi azaba wa duk wanda ya je mai da cikakkiyar kalmar shahada, babu shirka, ba babba ba karama, ba kaza ba kaza. To ko da ya aikata zunubi, insha Allah ta'ala Allah zai masa afuwa ya gafarta mai ya kai shi aljanna. Shi sa ya zo a hadisi da wasu malaman suke ingantawa, annabi ke cewa Allah ta'ala yana cewa yabna adam law ataitani bi qurabil ardi qataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan adam, da za ka zo min da cikin duniya duk zunubanka ne aka bincika babu shirka, in ji manzon Allah ko in ji Allah tabaraka ta'ala, sai ya ce ni ko zan zo ma da cikin duniya na gafara. Ka ji fa, duk duniyan nan an cika ta gaba ɗaya, bi qurabil ardi qataya, cikin ƙasar gaba ɗaya zunubanka ne, amma ka zo wa Allah babu shirka, ba kaza ba kaza, Allah ce na maka alkawari, Allah baya saba alkawari, na maka alkawari zan zo ma da cikin ƙasar ko duniyar na gafarar zunubi, in rusa su, in tafiyar da su, a manta da su. Kasa akwai mutumin da gobe kiyama zunubin sa ma sai an mai da shi lada. Ka koma cikin Jami'u Turmizi, annabi ta akwai mutumin da za a kira shi sai a ce masa, ana masa hisabi, sai Allah ya ce ku ɗauko zunubansa ƙananan ku kawo mai, ku musanya mai da zunubin ya koma lada. In ya ga an canja wannan ya koma lada, an canja wannan ya koma lada, an canja wannan ya koma lada. To akwai manyan zunuban da kuma an ɓoye su, Allah ta ku ɓoye su ku ƙyale shi. A lokacin sai ya ce wa mala'iku, ko kuma sai ya magana sai ya ce, ah, gani ana ta kawo zunubai yan mitsi-mitsi, ai akwai wasu ɗirka-ɗirka manya-manya da ya aiwata bai gansu ba. Kaga dan adam ko da ke ya ga ana canja su daga muni zuwa mai abu mai kyau, sai ce bai gansu ba. Amma da ya ga cewa wannan zunubin kenan, to shi kuma za a wuta shekara 10, wannan kenan wuta shekara 20, ai ba zai kawo maganar cewa akwai manyan zunubi ba. To amma dai ai rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala.
Muna fatar ta Allah mana rahama ya gafarta mana. Annabi ya ce sai ya ce ai akwai wasu ɗirka ɗirka, a ɗauko su mana su ma, ai ko an manta da su ne, ai yayi wani zunuban da bai gansu ba, saboda ya ga ana sauya zunubi ya koma mai lada. Allah ka gafarta mana. Annabi ya ce in ka je wa Allah ba shirka, Allah ba zai maka azaba ba. To me ce shirkar? To shine fagen rigimar. Galibi in aka faɗi wannan kalmar kowa zai ji dai masha Allah. To amma matsalar shine shirkan na akwai ƙarama wacce ba ta fidda mutum ga barin musulunci, akwai babba wacce in ka yi ta to ka yi baran-baran da musulunci sai in ka sake musulunta. Ƙwarai da gaske. Misali, daga cikin ƙananan shirka akwai riya. Kai abu don ka burge mutane ko don ka faranta musu ko kuma don dai wani abu ba don Allah ba akan addini. To wannan shirka ce ƙarama. Akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asgar, in ji manzon Allah. Yace mafi tsoron abin da nake jiya muku karamar shirka. Suka ce wa ma shirkul asgar ya rasulullah? Me ce karamar shirka kuma ya manzon Allah? Yace arriya. Allah ka gafarta mana. Annabi ce riya, yin abu don son yabo, yin abu don a ce kayi, yin kaza don kaza, shirka ce karama. Abu na biyu cikin ƙananan shirkan da su fa ake so ka kuɓuta tukunna ga barin su, ba a maganin ma manyan manyan kan ai barin musulunci ne gaba ɗaya, su ake so ka kuɓuta tukunna. Akwai rantsuwa da wani Allah. Man kana halifan falyahlif billah, man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, a wata riwayar faqad kafar. Shi sa wasu suka ce nan ma karamar shirka ce, shine ka rantse da wani Allah. Kamar misali, wane kai kaza, ka ce ban yi ba, a aka ce wallahi ban yi ba, to sai ka ji mutum ya ce na rantse da girman manzan Allah. Ana wannan ko? To wannan rantsuwar shi fa ji yake kamar yayi rantsuwa na koli, alhalin kuma ya saba wa annabin da yake kada a yi rantsuwa da wani Allah. To ka rantse da wani Allah shirka ce karama. Abu na uku a gurguje, akwai shirka karama ta tawakkali. Shine maganar Abdullahi dan Mas'udu, sahabin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Misali, yan fashi ko barayi, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, suka auka wa gida suka sace, ko kuma za su yi sata, sai aka samu yan gadi da karnukan gidan da waye an mai da su, ba a yi satan ba. To in gari ya waye sai ka ce kai, ai jami'an tsaron nan in faɗa ma sun kware, sun goge, in ba dan su ba ai da mu kan an gama an yi fashi. To wannan ma ka yi ƙaramar shirka. Haka dai ka ba sai zuwa ka je wa Allah ba shirkar, to fa sai ka tsaya ka yi da gaske. Me yasa? To me zaka faɗa kenan? Sai dai ka ce kai, tsaro na Allah, kariya irin na Allah, Allah ta'ala ya tsare mu, yi ba wa wa'annan jami'an tsaron ƙarfin jurewa da jajircewa suka kore su da ikon Allah. To wannan magana kuma ta yi. Kaɗan za ka yi ka kuskure, kaɗan za ka yi ka yi abin da ake buƙata. Kamar misali, ba ɗauki abin da ke na zamani, mota ce za ta yi hatsari, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, ta yi hayya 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 ƙi ɗin nan da ake misali, sai ta tsaya da ƙyar. To a ka zo ka ce kai, direban nan ya ƙware, in faɗa maka, kai ma ka yi ƙaramar shirka. Me za ka ce kenan? Ka ce kai, na ga tsaro da kariya irin na Allah, Allah ya nitsar da direbar, ya kama su terin, yayi nan yayi nan, sai na ga ya tsaya, kai Allah ya tsare mu, direba sannu. Haka shi ai nasa kenan. Wallahi tallahi da Allah ya ga dama riƙe hannunsa zai yi, wallahi faɗuwa za ku yi. Wai kai baka taba gani ba? Duk wanda ke tuƙi ya san wannan. Wani lokaci za ga wani abu fa kana kallon sa kamar an riƙe hannunka ne, dab ka buga tukunna ka juya. Haka lamarin yake. Saboda me? Kai kanka baka sarrafa kanka, sai Allah ta'ala shi ke juya ka. To irin waɗannan fa ƙananan shirkan su ma sai an cire su, an tace su, babu su a aikinka. To Allah sai na maka alƙawari in ka zo min babu shirka. Ai kalmar da annabi ya faɗa kenan ko, wa haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shay'an, kada ka yi shirka komai karancinta, kada ka yi shirka komai girmanta, kada ka yi shirka. In har an ce wannan abin tarayya ne wa Allah, to kada ka yi. Kai hatta fa kana jin jiya malam ya yi magana akan wannan, Ka tasirantar da wani a rayuwarka, ko babanka ne, ko wanka ne, ko mai gidanka ne, ko ayyan makana, ko waye, kake ji cewa ran da babu wani ka shiga uku, to kai ka fara kaucewa tsarin tauhidi. Na'am, mahaifinka mahaifinka ne, mai gidanka mai gidanka ne, zai baka kuɗi, ya baka gida, ya saya maka mota, ya ma kaza, ya ma kaza. To amma ka ji a ranka sababi ne, sila ne, wallahi tallahi da shi da babu shi in Allah ya kaddara sai ka samu. Haka ne? Iya nan in Allah bai kaddara ba wallahi ba za ka samu ba. To kenan sai ka ɗauke sababi. So kar ka ce wai to yanzu in ya mutu to ni kan ma ina matsayata, ina to wai ina zan tsaya yanzu? Har yanzu baka yarda cewa Allah shine ilahun yu'badu wahdahu la sharika lahu ba kenan. Allah shine kadai abin bauta. To ka yarda cewa ko da babanka ko ba babanka, ko da mai gidanka ko baya nan, in Allah ya riƙe ka ai zama za ka yi. In Allah ya sake ka wallahi ka tafi. Kisa dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, yake cewa duk shekara Allah iya budget, me ake cewa mana tsari, alhaji wane da wane da wane za a sauke su, sun yi kuɗi, sun yi kuɗi, sun yi mulki ya isa. Kuma wallahi in Allah ya sauke ka, ka sauku har abada, sai lokacin da ya ga dama. Sannan da wane da wane da wane za su kai matsayi kaza. A lokacin da ake wannan maganar ba kai baka sani ba, to kuma an rubuta. Sai ga sababi dan kaɗan sai a ce wallahi ya kare, babu shi, babu labarinsa. Ɗan kaɗan sababi sai a ce wani ya yi kuɗi, wai ya aka yi ne ɗan kwanaki nan aka haife shi, nan ya taso, nan aka yi kaza, amma yanzu ai ya girme ka. Tunda ya gan shi zaka ce ya haji, ko ba haka ba ne ba? Kuma in ka zo wucewa sai ka daga masa hannu, kuma ka girme shi, a gaban ka ma aka haife shi. Saboda mai Allah ya daga shi. Yasa annabi ya ce mizani, ma'ana Allah ta'ala shine wanda ke ɗagawa kuma shi ke saukewa, ya daga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga dama. To ka ji a ranka tauhidi ne, ka ji cewa babu wanda zai mallaka maka rayuwa sai Allah. Duk ɗan adam, duk mai gidanka, duk sana'arka sababi ne, sila ne, Allah ya amince maka. Al-akhdhu bil asbab la yunafi tauhid. Kai riko da sababi, kai kasuwanci, kai sana'a, kai aiki, kai kaza, sababi ne. Amma nawa ne za ka lissafa, nawa ne suka ginu akan wata sana'a, baya ga nan 'ya'yansu ko 'yan unguwarsu suka riki irin sana'ar da yake yin, kuma sai su yi kuɗi, shi kuma bai yi kuɗin ba? In gogewa da sanin rayuwa ne, ai baka kai ɗan shekara 60 ba, ya ga jiya ya gayo, kai fa yau ka taso. To amma kuma ya kai bai yi kuɗin ba, Allah ne bai kaddara masa ba. To ka ji a ranka cewa komai iya hannun Allah, in ya ce za a yi za a yi, in ya ce ba za a yi ba wallahi ba za a yi ba. To ka ji a ranka cewa shagonka in ya fashe ya lalace shikenan ka tarwatse, ka shiga uku. To wannan ma ka da raunin tauhidi, har yanzu ka ɗauki shago shi ma kamar iya da cewa game da rayuwarka, kai ma za ka shigo da ƙaramar shirka cikin ibada. To ƴan uwana, akwai ran da annabi ya yi magana mai tsayi akan wannan, mai tsayi. Har akwai ruwayar da na ga a Sheikh Muhammad Nasir Din Albani ya inganta, da take cewa shirka yana ɓuya ko tana ɓuya a jikin ɗan adam sama da takun tururuwa akan dutse. Akwai lafuza da yawa na cewa bakin dutse kaza kaza duk da yawa, amma akwai ruwayar da na ga a Albani ya inganta cewa shirka tana ɓuya a jikin mutum sama da takun tururuwa akan dutse, in ji manzon Allah. Wallahi kaga sahabban da ake ce radiyallahu anhum, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Sa'id fil janna, Sa'ad fil janna, kaza fil janna. Amma a haka sanda sahabban suka ji kamar kai to anya za a tsira kuwa? Shirka ta ɓuya a jikin mutum sama da takun tururuwa akan dutse. To dutse kan ma ina, ko ma takun saniya ne ma ina za a ga takun ma gaba ɗaya. Annabi ta ƙwarai da gaske. Abubakar sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, irin wannan bayani, famal makharaj, to me ce mafita? In har shirka tana ɓuya, a sai kenan duk karatun da zan yi akwai shirkar da la'alla ban gama fahimtar ta ba. Duk ilimin da zaka yi akwai shirkar da baka gama fahimtar ta ba. Haka ne?
Tana ɓuya fa sama da takun tururuwa akan dutse, in ji manzon Allah. Abubakar ya ce radiyallahu an, ya ce ya Rasulallah, famal makhraj, me ce mafita? Ina za mu kama, ina za mu tsaya? In har tana ɓuya haka, to mu ma kenan ba tabbas kenan. Manzon Allah sai ya ce gaskiya Abubakar, sai an haɗa da addu'a. Ya za mu ce? Ce ka ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam, ko abin da ke kama da wannan. Ya Allah ta'ala, ina neman tsarinka kada in ma shirka alhalin na sani. Ya Allah, in na yi irin wa'annan ƙananan shirkan, na yi shirka ban sani ba, Allah ka mun afuwa, gafarta mu. Haka wannan addu'ar kenta ka haddace ta, haka wannan addu'ar ka yawaita yin ta, ka koya wa matarka da ɗanka da ƴarka. Wallahi babu tabbas, sai ka zo kana sallah, kana ibada, a sai kana da wata ƴar ƙaramar shirka da kake yi. Wannan ko ba wani malanta ko rashin malanta, a'a, shi dai malami kan garkuwar da ke samu kullum dama misali yana ƙoƙarin gano gaskiyar. To wannan kuma akwai sa ran insha Allah Allah ya masa afuwa, sabanin mutumin da ya zauna shi kuma kwata kwata bai binciken ma me da ma a rayuwarsa. To amma ka sani cewa kowaye kowaye in har iya da tauhidi mai kyau, wallahi iya cikin fargaba game da shirka. Haba malam, ka ji kalmar fa, kada Allah ya yi azaba wa duk wanda bai mai shirka da wani abu ba. Kenan duk zunubin da ya yi ƙwarai da gaske, duk laifin da ya yi ƙwarai da gaske. To amma illar an bincika babu shirka ko karama, in akwai ta to ka fita wancan ajin, sai dai ka shiga ajin misali a auna aiki, ko in aikin ka mai kyau ya rinjayi mara kyau, aljanna, in mara kyau ya rinjayi mai kyau, a kai kautan ɗan shekarun da Allah ya ga dama. To amma a dunkule, a gurguje, a taƙaice shine mutum ya yi iya iyawarsa ya san ilimin tauhidi. Kisa farkon Qur'ani da ƙarshen Qur'ani za ga alaƙa ce ta me? Ta aƙida. Suran farko alhamdulillahi rabbil alamin, ta ƙarshe qul a'udhu bi rabbin nas. Haka ne ko? To ka ɗauki alhamdulillahi rabbil alamin, wai mai fassararsa? Dukkanin yabo. Domin Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, Allah shi masa rahama, yana cewa wannan alif da lam din don a tabbatar da duk wani dangin yabo da kirari wa Allah, duk wani abin da ka tabbata yabo da kirari, to an shigar da shi iya ƙarƙashin wannan alhamdulillah din. Kuma ya ce alhamdulillah ma'ana shine ashkuru wa thana, yabo da godiya. Ba kawai ka ce wai godiya ta tabbata ga Allah, a'a, yabo da godiya su tabbata ga Allah. Allah mai kai ce rabbul alamin, ni na samar da kowa daga babu. Wannan ba tauhidi ba ne ba? Tauhidi ne. Ka duba kuma galibi ma ni na dan bibi galibi surorin da Allah ta'ala zai ce a kaɗe ta shi da bauta ko zai ce kaza, to sai ya nuna maka abin da yayi wanda kai baka isa ka ce ba shi wannan abun ba. Misali, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan. Haka ne ko? To ka ɗauki kawai fatiris samawati wal ardi, dukkanin yabo da godiya na Allah ne wanda ya ƙagi sammai da ƙasa. Yanzu kai za ka iya mun bayanin cewa akwai mutumin da ya taɓa shan giya ya ce sama ta gidan babansa ne? Akwai mutumin da ya taɓa ce maka ƙasa a hukumar su aka gina ta gaba ɗaya? Babu wannan mutumin. Kowa ya yarda dai sama, in ma baka ce ta Allah ba ce, sai dai ka ce dai haka take, tunda kai baka da hankali, amma dai ka san dai ba ta gidanku ba ce. To ga a nuna maka cewa Allah ya ce ni na cancanta a mun godiya, la ilaha illallah, ni kaɗai za a bauta wa Allah. Mai kai ya ce fatir samawati wal ardi, ni na ƙagi sammai. Domin fatir shine ka samar da abin da babu shi kwata-kwata a rayuwa. Ni na samar da sammai da kasai, ai na cancanta ko a gode mu. Haka can ma da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo da godiya na Allah ne mahaliccin talikai. Kai ka san ai taron mun nan gaba ɗaya ai babu dan da zai ce maka shi ya halicci wani. Halittar waye? Ta Allah ce. Sai aka rufe kuma qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsarin daga duk wani abin tsoro da fargaba da Allah mahaliccin mutane. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Jiya malam yayi tafsirin suran da kyau ƙwarai da gaske. Almuhim yan uwana, wajibin mu ne mu tsaya mu san haƙƙin da manzon Allah ya gaya wa Mu'azu dan Jabal. Haƙƙin Allah akan bayi tauhidi, haƙƙin bayi akan Allah. Amma ku kula da wata kalma a nan, Me yasa annabi ya ce haƙƙin bayi akan Allah? Suka ce i Allah ba shi da wani haƙƙi, mana ba haƙƙin kowa kansa sai dai wanda ya ɗora wa kansa, ko? Tunda to kai faɗa mun ta ina za sa wa Allah haƙƙi? Wane ne ya isa ya sa wa Allah wani doka? Akwai? Babu. In kaga ya ce kaza to shi ya ɗora wa kansa. Kenan shi ya ce maka kai dole ka mai bauta, yanzu kai ai ɗora maka aka yi, haka ne? Amma shi kuma sai ce ya ɗora wa kansa, in ka tsaya a kan abin da ya faɗa maka ba zai maka azaba ba, in ji manzan Allah. To lallai sai mun san haƙƙin Allah. Wannan darasi ne mai faɗi, ba shi za mu magana a kansa ba tun da dai lokacin ba shi da yawa, dama shimfiɗa ce. Mu san haƙƙin Allah, mu dai mun ji haƙƙinmu da Allah ya ɗora wa kansa cewa ba zai mana azaba ba in muka je da kalmar shahada. Mu cike da hadisi guda ɗaya sai malam ya zo ci gaba da karatu, shine hadisin Abu Talib. Ko? Abu Talib lokacin da ya zo rasuwa, annabi ya zo wurinsa ya ce masa, ya am, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Ya bafana, ka faɗi kalman tauhidi, ka tsaya kan aƙida, ka tsaya kan Allah ne kaɗai ya cancanta a masa bauta, zan tsaya ma gaban Allah kai musulmi ne a kai ka aljanna. Sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli abokansa, akwai ɗirka ɗirkan kafirai manya suna jiransa a gefe, suka ce a targabu an millati Abdul Muttalib, sai ka zo ka bi Muhammadu yaro, addinin yara yan ƙanana suke addini, wasu za su mana wa'azi, shi awa yaushe ma aka haife shi, ka ƙyale addinin kakanni da iyaye, haka muka taso, haka muka samu, kuma haka za a yi. Ka ji manya ko? Haka ake cewa, haka inda aka dama haka za a sha. Allah ba da haƙuri. Sai ya kalli manzon Allah a matsayin ɗan ɗan uwansa, sai ya kalli abokansa. A ƙarshe me ya ce? Ana ala millati Abdul Muttalib. Haka ya bar duniya. Annabi hankalinsa ya tashi saboda ya san ya taimaka masa ta abubuwa da yawa. Yace la astaghfiranna anka ma lam unha, zan roƙa ma gafara matuƙar ba hana ni ba, sai na roki Allah duk da hakan ya maka afuwa. Allah ce a'a, ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Bai dace ba, bai kamata ba, zai yiwu ba ga annabin Allah, manzon Allah, ba zai yiwu ba ga mumunai su roƙa wa mushrikai gafara ko da makusanta ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake nufi kenan? An jawa annabi layi kada ya roƙa mai gafara dan ɗan wuta ne, bai yi tauhidi ba. Sai ga hadisi sahihi, annabi ce amma duk da haka Allah ya mai sassauci, duk ɗan wuta ya samu saukin da babu ɗan da ya samu sai shi, shine za a mai takalmin ƙarfe na jahannama. Za a fito da shi takalmin ƙarfe. Annabi ce makwar kansa ta farfasa yake tsagwaron musiba da bala'i. Shi ji yake yafi kowa azaba, annabi ce kuma yafi kowa samun sauƙi. To amma malam saukin dai sauƙi ne, amma dai kam ta ɗan wuta fa za a mai takalmi ya tsaya akan wutan haka, saboda ya taimaka akan wasu abubuwa. Amma tunda bai tauhidi ba, alƙawarin Allah ne, ba tauhidi ba aljanna, kuma ba aljanna to wuta kenan. Allah ya samu wani lafiya ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon karantar tauhidi da sanin aƙidar musulunci, mu bauta wa Allah yadda Allah ke nufi, yadda Allah ke so. Allah ya samu wani lafiya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah daukin sarki da ya haɗa mu wannan masallaci a wannan gari mai albarka, wannan masallaci na Agga Islamic Center, kuma a garin Yola, jihar Adamawa, don ci gaba da tunatar da junanmu akan abubuwan da za su amfane mu duniya da lahira. Babban dalilin da ya sa za mu tattauna akan wannan maudu'i mai muhimmanci, tarbiyyar matasa na ƙwarai a musulunci, shine wannan al'umma tamu Allah ya mana arziki na haihuwa. Ana haihuwa ƙwarai da gaske, Kuma Allah ya ba mu 'ya'ya. To magana ta za ta shafi iyaye ne da kuma 'ya'yan, amma ba haihuwar ba, ba tara 'ya'yan ba. Wani tanadi kai wa 'ya'yanka na mai da su ingantattun mutane da za su amfana duniya da lahira? Akwai wanda zai haihu ya tara 'ya'ya, wannan 'ya'yan su ne sababin shiga wutarsa. Akwai kuma wanda zai haihu ya tara 'ya'ya, wannan 'ya'yan su ne sababin samun rahamarsa. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana 'ya'ya sukan ceci iyayensu, 'ya'ya sukan ceci iyayensu. Amma wani 'ya'ya ne za su ceci iyayensu? Su ne 'ya'yan ƙwarai, 'ya'yan kirki. Jama'a, alfahari da 'ya'ya, alfahari da yawan mata ba shi ne zai kai mu ba. Mu tara 'ya'yan arziki, 'ya'yan albarka, 'ya'yan alheri, 'ya'yan da za su zama amfani ga al'umma. Wani bawan Allah ya zo ya tambayi malaminsa cikin magabata, ya ce ya yi aure kuma har ma ya haifi ɗa jariri, don Allah yaya ake tarbiyya? Zai ce ai kama kara, kama kara da tambayar ya ake tarbiyya. Ya ce ai tun kafin ka auri matar da ta haifa maka jaririn, tun kafin nan ya kamata ka zaɓi wace mace ce abokiyar zamanka, don ba za ka taɓa cin nasara a kan tarbiyyarka ba idan baka samu abokiyar zama ta ƙwarai da ta yadda da tsarinka a gidanka ba. Ya ce to kama kara, har ma ka yi auren, har ma ka haihu, kana jin yanzu jariri ne, yanzu kake tunanin tarbiyya. Wannan uwar tana da tasiri akan tarbiyyar wannan ɗa. Wallahi matanmu suna da tasiri akan tarbiyyar 'ya'yanmu. So kaga kenan ana fara zaɓen matar da za a aura, a zaɓi ta ƙwarai don taimaka gini mai kyau daga nan zuwa shekara 40 ka samu 'ya'yan ƙwarai. Bisharar da nake so ya yi mana shine, alhamdulillah yanzu a duniya zaka ce matasa su suka fi yawa, matasa su suka fi yawa, kuma matasa su suka fi mutuwa. Abin da nake nufi shine, ka lura a kowane settings na mutane, unguwanni da ake zaune, masu shekara 80, 90, 100, 70 da kaza, idan ka irga su a unguwa da kuma waɗanda suke ƙasa da su 40, 30, 30 da wani abu, 20, 20 da kaza, suwa suka fi yawa? 'Yan ƙasan su suka fi yawa. To haka in an zo wajen mutuwan ma, waɗannan ɗin su ne da yawa. Wataƙila kafin ka kai ɗan shekara 100 ko ɗan shekara 80 ka kai shi kabari, sai ka kai ɗan shekara 40, ɗan shekara 30, ɗan shekara 25, jariri, a ɗan yaro ɗan makaranta, wani haɗarin mota ya kashe shi, wani ciwo ya kashe shi, wata kaza, ga sunan dai. Abin da nake so na ce da ku, ita wannan, wato su wannan shekarun na samartakan su suka fi kowane shekaru haɗari a rayuwar mutum. Kuma galiban anan Allah yake kwashe mutane yake tafiyar da su. Har in ka ga mutum ya kai shekara 70, 80, to har ma kana masa murna a irin wannan yanayi, saboda calamities din sun yawa da suke zubar da mutane suna mutuwa. Annabi ma ya faɗa ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata inda ake sheme su ake ta tafiyar da su lahira daga 60 ne 70 majority.
In mutum ya wuce waɗannan shekarun, to ana ga ba laifi ya ɗan samu. Kenan hadi umma shabba, al'umma ce wadda take matashiya. Malamai suna faɗa cewa akwai lissafi da aka yi da bincike da aka yi cewa musulmi na duniya da aka kwatanta yawansu da yawan tsofaffi da dattawan cikinsu, matasan su suka fi yawa. Ina maganar musulmi kawai, ba wai ba na sunan shi ba, ba sauran mutane ba. Musulmi matasan su suka fi yawa. An yi lissafi cewa zuwa shekarar 2000 da ta wuce, 2000 ba yanzu muna 2015, ana kyautata san musulmin duniya sun kai a mutum biliyan 1.6 da wani abu tun a 2000, ma'ana miliyan 1,000 da miliyan 600 da wani abu. To a yanzu kan lissafin ya haura haka, amma fa duka galiban majoritin adadin matasa ne. To abin tambaya shine, waɗannan matasan waye zai faɗakar da su, waye zai ja su? Kuma gashi lokacin da mutum yake cikin shekaru na wato shekarun matasa ɗin nan, lokaci ne da mutum yana ƙwaƙwalwarsa tana fisga. Galiban magani yake kowa ba daidai yake ba, shine a daidai. Galiban babansa ma sai ce ba daidai yake ba, kuskure yake. Gidansa ma sai ce ai ba su gane rayuwa ba ne, da sun san rayuwa da ba su yi kaza ba ai. Galiban mukan kuskurantar da mutane a wannan shekarar, saboda yana ji yana da nunar ƙwaƙwalwa a tunaninsa da nunar lafiya a tattare da shi. To abin damuwa shine abin da malamai suke cewa nahnu ila al'an lam nudrik qimatana, har yanzu ba mu gane kimar mu ba da ni'imar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana ba, kuma mu san wajibin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora mana ba. An samu kuskure gaskiya, ko da misalin wajen faɗakarwa da karantarwar. Idan ka lura galiban ko da faɗakar da samarin ake, sai ga ana kai musu farmaki, sukansu ake, zaginsu ake, ɓata su ake, ko kuma galiban sai ga ba wani abu ake faɗa na zaburar da su ko kwaɗaitar da su ku yi kaza ku zama kaza ba, a faɗa ake yi. Saboda tabbas a cikinsu akwai mazinata, akwai mashaya, akwai ɓarayi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To idan kun lura kuma ɗaya ɓangaren wadda ba mu ba, wanda suke nufin ɓarna, su kuma ƙoƙari suke suna jan matasa. Duk wani aiki na ta'addanci da ka sani ana yin sa a duniya, wallahi matasa ne suke yi. Jansu suke suna ba su dukiya. Duk wasu shirye-shirye youths ake ƙoƙarin a improving ɗin wato rayuwarsu, a kyautata musu rayuwa. Kuma duk wanda zai ja ka ya baka wani abu ko ya nuna maka wani abu na cigaba, ka fi masa da'a da biyayya. Wataƙila kuma shi matashin na yana tunanin ya je masallacin unguwarsu, limaminsa zaginsa zai ko zai ce yana kaza, yana kaza, yana kaza. Wato ina so nuna mana ne akwai buƙatar mu sake wani tunani. Kada mu bari ana ɗebe mana matasanmu, ana ba su wani abu na duniya kuma ana haɗa su faɗa da mu. Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba ko kun sani. Mukan je wa'azi kurkuku haka, a gidajen kurkuku haka a cikin ƙasar nan. Wallahi malam, idan ka je majoritin wanda zaka gansu an kama su an ɗaure, majority musulmi ne. Yara ne matasa masu ƙarancin shekaru, shekara 18, shekara 19, shekara 20, majority musulmi ne. Wallahi malam, mu a nan dai arewa ƙalla in ka je a kurkuku, wallahi sai ka irga mutum musulmi sama da 300, ka samu wanda ba musulmi ba biyar, shida, bakwai, takwas. To me yasa mu da muke da Qur'ani, mu da muke da hadisi, Mu ko muke da Allah, muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Wancan barawo ne, wancan dan fashi ne, wancan ya sari kunnen wani, wani ya raba kan gidan wani, wani ya saci akuya an daure shi, wani sun yi rikici da abokinsa ya fasa kwalba ya fasa masa tumbi, wani ya je ya rafin yarinya, wani ya je ya balle sif ɗin ubansa ya saci kuɗi, wani ya daki uwarsa. Akwai wanda na je da idona na gan shi ƙato kaya guda, duk masallacin nan ba wanda ya kai shi. Ma'aikatan kurkukun suka ce, malam, wannan kar ku cire shi, lalle duk taimakon da za a yi wannan kar a taimaka masa. Na ce me ya faru? Ce wallahi uwarsa ya daka, uwarsa i buga, duka ya yi wa uwarsa, ya ba ta kashi, ya taho kurkuku aka ɗaure shi. Abin tambayar, me yasa? Da azumin nan na je wani gidan kurkuku, na ga matasa. Shugaban gidan kurkukun Kirista ne, ya ce, malam, mun gode, mun gode, mun gode. Ya ce, amma see your people, they are not praying. See your people, they are not fasting. A cikin Ramadan abin da ya fara kai mun farmaki, ya ce, ka yi wa, you have to preach your people, they are not praying. I am always encouraging them to go and pray, but they are not praying. Ba sa yin sallah, musulmi ne kai, ba sa azumi. Mun kai musu ɗan lemo wanda za su yi buɗe baki da shi da ɗan abun nan, muna raba musu ka fara tashinsa daga gurin a gabanmu. Kai, me ya kawo ka? Wallahi rikicin siyasa ake yi, mu yan goyon bayan wane ne. Ya ɗauki kwalba ya fasa, ya ce wallahi sai wane, in ba wane ba, ya fasa cikin wani ya kashe shi. Kai fa? Ai poster muka je muka manna, wani je ya yage mana. Na ce ina mai fastar da kuka liƙa fastarsa? Yana can yana Abuja yana ɗiban duniya, ya barka nan kana cin gabza. Ku duba yadda ake ɗiban samarinmu ana amfani da su akan biyan buƙatar wasu. Wani maha'inci ne, kasuwanci aka bashi, an buɗe masa shago, ya je ya cinye kuɗin. Wallahi malam, in ba mun yi da gaske ba fa, daga nan zuwa wasu shekaru fa, ina tabbatar muku, wallahi tallahi za a zo ana yi ba mu. Bari in gaya muku wani bincike da muka yi kwanan nan. A duk Najeriya a yanzu ba inda ake bala'in shan ƙwaya irin arewa. Ƙwaya, drug abuse. Arewan kuma duk Najeriya ba ya Kano. Kuma ana tunanin duk Najeriya an zo maganar musulunci da malamai da ilimi da karatu, kuma me baya Kano. Amma babu kuma 'yan ƙwaya da yawa da aka yi bincike ne. Wannan ba ni na faɗa ba, wannan daga ofishin NDLEA muka samu wannan labarin. Tsakanin Kano da Jigawa a duk rana ɗaya ana shan kwalbar ƙwaya ko ƙwayoyi a ƙididdigan ya fi miliyan 300. Wani abun sai ga kamar hankali bai zai ɗauka ba. Wannan yana nuna cewa daga nan zuwa shekara 20 ko 10 ko wani abu sauransu, wallahi sai kun nemi 'ya'yanku a fagen siyasa babu su, don duk sun zama 'yan ƙwaya. Za ku neme su a babi na malinta babu su, a ofisoshin gwamnati masu muhimmanci babu su, harkar kasuwanci babu su, kaza. Don saboda me? An lalata tunaninsu. Malam, yanzu matan aure ne suke shan ƙwaya wallahi. Amma ina gaya muku matasa, duk wannan matsalar da ake faɗa, ba za ka taɓa ganin dattijo mai furfura mai shekara 60, 70 yana cikin wannan abun ba. Allah ya kuɓutar da su. Ku ne victims ɗin, ku ne casualties ɗin, kuma ku ake hara. Wani shiri ne aka yi, nan gaba za ku samu matsala. Kuka fi kowa faɗuwa a jami'a, ba kwa cin jarabawa. Mukamai masu muhimmanci na aiki a ƙasar, matasan musulmi suna baya. Kwanan nan wani babban jami'i ya kira ni Abuja, yake gaya mu, yayi ta lissafo mun wasu wurare masu muhimmanci, key offices masu muhimmanci a ƙasar Abuja. Yace duk ba mutanenmu, duk ba yaranmu. Yace duk baƙi ne.
Babu. Mu ne a baya a kaza, mu ne a baya a kaza, mu ne a baya a kaza. Amma mu muka kowa haihuwa kuma. In dai magana yawa ne da taron ball, in kana so ka gane yawan mutu, ka je filin ball ko wani taro haka da ake wani hayaniya, ka ga yawan mu. Amma je ka inda ake samun arziki, nan nan Abuja nake gaya muku, ai da yawan ku akwai ma'aikata nan, ku je su gaya muku yaya abin yake. Za ka je ka ga ma'aikata, ka duk wanda suke shiga da fita suna zuwa, duk ba kai ba ne. Kai ka ce a kudu take, sun mana nisa nesa ba kusa ba. Sannan bayan wannan kuma yanzu aka zo da wani abu sabo, shine sai ake bin yaran namu kuma ana sace su tun suna jarirai. Inyamurai suna bi suna sace yayan musulmi, a sace yaro a mai da shi kirista ko a mai da shi wani kafiri ko a mai da shi mara addini. A sace yarinya, in ta girma a yi zina da ita, yarinya musulma a yi zina da ita, in ta haihu sai a ɗauki jaririn sai a je a sayar shi. Yadda ka san kaji bloras ɗin nan, kajin gwamnati, ba ana yin ana sa su su hayayyafa a je a sayar ba. Wallahi abin da ake wa 'ya'yan musulmi kenan yanzu. Sai a tara su da yawa, an sace, an sace, an sace, an sace da yawa. Za ka ga mu ba mu kai, ka san shi Hausa Fulani da ya nemi ɗansa bai ganin sai ya ce ya bata, ai addu'a, ya gama kuka shikenan. Kuma yana nan a ƙasar, ɗauke shi aka yi ko ɗauke ta aka yi. To su kun ga waɗannan waɗanda aka ɗebe su aka canja musu addini, da wanda aka bari a cikin ƙasa, da wanda aka fitar da su. Yanzu binciken da muka yi a iya nahiyar Borno, Yobe, nan ɓangare, wani ɓangare na Adamawa ɗin nan, yaran da ake ɗiba ana fitar da su waje, ba wai Najeriya ba, waje, Faransa ne, ina ne, Allah ya barwa kansa sanin yawansu. Suna amfani da wannan rashin zaman lafiyan da ake yi, sai ka ji ai an nema an rasa. Banda fa camps ɗin nan, duk camps ɗin da suke zazzauni a Maiduguri, a ina ne sauransu, ka je ga suwa suke jagorantan camp ɗin, suwa suke kai musu taimako. Ba musulmi ba ne, ƙungiyoyi ne malam, sun zo sun gina gidaje da motoci masu tsada, suna funding wannan harkar saboda suna da manufa, ba su da shirin wannan yaƙin ya ƙare. Wanda yake tunani ya zo ya samar da zaman lafiya, taimako ne, ya zo ya gina gidan miliyoyi, gidan da sai shekara 100, da motoci da ofisoshi da administrative blocks da komai da komai. Suna da wani hidden agenda. Duka wannan, akramakallahu, damuwa ce take cikin rayuka. Idan ka je kasuwanninmu yanzu, ni daga Kano nake, ka je kasuwan duk wata babbar kasuwa da ka sani a Kano, ka je ka ga waɗanda ba musulmi ba yadda suke da yawa, matasansu daga kudu suke lodo su, suke taho da su. Ka ga mutum da shi da ƙannansa da 'yan uwansa da waya da sauran, duk suna da abun yi. Amma mu idan ka zo zagayawa, duk inda ka je ka tarar da, in ka shiga Sabon Gari inda ake shan ƙwaya, inda ake shan giya, inda ake bin karuwai, to yayan musulmi ake kama. Duk inda an je an yi kame ko yan sanda ko na, to yayan musulmi ake kama. In ka ga mutum a kwata yana birgima, ya sha giya ya faɗi ƙarfe 10 dare, 11 dare, to dan musulmi ne. In ka ga ya wanke mota ya fita sai ƙarfe 11, 12 dare yake fita, to dan musulmi ne. Hiransa zai tafi ne can, ya je a bashi giya ya sha, ya je a kaza da sauransu. In ka ga mutum ya samu kuɗi baya da maintenance an kuɗinsa, yana ballagazar da kuɗi, ya taimaki 'yan iska su yi iskanci da kuɗi, musulmi ne, matashin musulmi, saboda Allah ya ba shi dama. So a nan dole ne mu jawo 'ya'yanmu kusa da mu, mu nuna musu suna mu ne, kuma mu nuna musu rayuwar nan ba ta da garanti, kuma akwai mushkila. Wai akwai wani wadda ya tsare hanya, YLA 73JA Adamawa, ya je ɗauke motarsa. Mu gyara yanayin jawo su jiki, a creating abubuwa da za a ja su kusa, kuma a rinka musu amfani da lafuza masu kyau. Sannan kuma lalle in akwai abubuwa na empowerment, to a taimake su. Kada mu ce mun dogara ga gwamnati kawai, ita za ta yi kaza, za ta yi kaza.
Dole mu yi tunani ya za mu taimaki matasanmu. In ba ka wallahi tallahi za a ƙwace mana su. Yanzu duk kashe-kashen da aka yi ta yi na mutane, aka yi ta zubar da jini, aka ta harba mutane, aka yi ta ƙone-ƙone a ƙasar nan da aka yi, suwaye? Duk matasa ne, duk matasa ne. Za ka iya samun wanda ba musulmi ba ɗaiɗaiku a ciki, wanda shi ma business ɗinsa ne kai shi da manufa. To lalacewar tamu ta kai fa, wai bayan wannan an cusa wa yaranmu ƙwaya suna sha, an hana su zuwa makaranta, al'amura sun lalace, sannan kuma an zo ana sace su, ana daɗa canja musu addini tun suna shekara 3, shekara 4. So nan da shekara 30 wallahi ɗan garin ku ne zai zo yaƙe ka, kuma ya ce addinin ku ba ɗaya ba da shi, kuma ya fito ya nemi kujerar siyasa don ya cancanta, ɗan jihar ne, yana da indijin, ba inda za ka yi da shi, saboda baka da tsari, tunaninka gajere ne. Allah yana cewa alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya kun da kai imani, ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalinku. Shi yasa nace har da iyayen zan yi magana. Allah ya ce ku kiyaye iyalinku. Kaga ɗanka iyalinka ne, ko shekararsa nawa iyalinka ne, matarka iyalinka ne, yarka ma iyalinka ce. Ko anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wata wuta ce wadda makamashinta mutane ne da duwatsu, shine icen da ake sawa a hura ta. Ku kiyaye kawukanku. Kuma akwai mala'iku, manyan mala'iku masu kaushin sha'ani, masu girma, waɗanda ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Wannan yana nuna mana mas'uliyatul insan an nafsihi awwalan. Kai kanka akwai nauyin ka kula da kanka da farko, sannan kuma ka kula da iyalinka. Thumma an ahlihi wa aqaribi. Ku kiyaye kawukanku ɗaya, ku bi Allah, ku yi aikin ƙwarai don ka samu rahamar Allah, sannan kuma ku kiyaye iyalanku da danginku. Wannan mas'uliyar kiyayewa ɗin nan iyali ba mas'uliya ce Allah ce ta ta'allaku bi shu'uni duniya faqat ba. Ba dan an ce ka kiyaye ɗanka, an ce aka sama masa abinci, ka ba shi riga, ka sai masa mota, ka yi masa aure, ka yi kaza kaza, ba shi kadai ba. A'a, wani shiri ka masa dan ya je lahira ya samu rahamar Allah. Na'am, na yadda ka kai shi makaranta, na yadda ka ba shi abinci, na yadda ka yi masa sutura, na yadda ka masa aure, wannan duk al'amura ne na duniya. To wani shiri kuma ka masa na gyara shi ya samu lahira, ya mutu ya shiga aljanna, wani tsari kai masa? Dole sai an tambaye ka wannan. Yanzu kan mutum ne yana da ya mace, ya mata komai, ya kai ta makaranta, ya mata kaza, ta zo ta girma, ta zaɓo mijin da za ta aura. Na ce ta zaɓo ne ina sane, saboda yanzu ɗin matan 'ya'yan namu sun fi ƙarfinmu, 'ya'yanmu matasa sun fi ƙarfinmu. Mutum ka gama yi wa yarinya wahala, wai ba ka da 'yancin ka taimake ta ka zaɓa mata mijin da za ta aura, sai dai ita za ta je ta kawo, kowa ya ta kawo maka, kuma dole ka yadda. Kuma in ka ce ba haka ba, sai a ce ba za ka yi mata auren dole ba, amma su kuma suna yi wa iyayensu auren dole. I kai uban baka isa ka canja mata wanda take so ba, amma ita kuma za ta iya sa dole ka mata auren da ita take so ba wai wanda kake so ba. Ka kashe mata kuɗi, ka mata kaza, to wani tanadi ka mata na ta sama maka jikoki na ƙwarai, shi ma za a tambaye ka.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا